الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama a wannan masallaci na Sultan Bello domin tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Asamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Kafin fara karatu, za mu yi amfani da wannan dama mu isar da saƙo na ta'aziyya ga 'yan uwa da al'ummar musulmi gabaki ɗaya da wannan ƙasa bisa ga rashin da aka yi na tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda Allah ya karɓi kwanan shi a ƙasar London, a ƙasar Ingila, a London ranar Lahadin nan, wanda ana sa ran iso da gawar shi ranar Talata kuma a sallace ta a Daura gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 2. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Abubuwan da ya yi na daidai Allah ya cika masa ladansu, wanda ya na kuskure Allah shi yafe masa. ‘Yan uwa, ku sani, haƙƙul muslim alal muslim sitta. Haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa. Waye musulmi? Shine wanda yake kalmar shahada, yana salloli biyar, yana azumin watan Ramadan, sannan alƙiblar shi Ka'aba ce, mun fahimta? Sannan ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya samu waɗannan sharuɗa shi ake cewa musulmi. To duk yadda yake, komi girman laifinsa, komi zunubinsa, duk yadda kai kake ganin shi a idonka, to yana da haƙƙi guda shida a kanka. Daga cikin haƙƙoƙin nan da yake da su shine idan ya mutu ka halarci jana'izarsa ko kai masa addu'ar neman gafara da rahama. Saboda dama sallar jana'iza sallah ce ta addu'a da nema wa mamaci rahama. To don haka ko ka samu halarta ko baka samu halarta ba, duk yadda wannan mutumin yake, kuma duk alaƙar da ke tsakaninka da shi, ko gaba ko wata ƙiyayya ko wani abu, to matuƙar musulmi ne mai kalmar shahada, yanzu ba alaƙarka da shi zaka duba ba, zaka diba nauyin da haƙƙin da Allah ya ɗora maka akan ka nashi. Mun fahimta? Sabila haka yadda muka ga waɗansu na maganganu, suna zage-zage, suna tsinuwa, suna maganganu a social media, abin yana da ban takaici ƙwarai da kuma nuna jahilcin waɗanda ke yin haka. Ita mutuwa ba a murnarta, domin yau ne gare shi, gobe kuma gawa gare ka kai. Shi ya ga yadda ya ƙare, kai ka sanya za ka ƙare? Baka sani ba. Sannan dukkaninmu ba wanda ya mallaki wuta ko ya mallaki aljanna, kuma ba wanda ya mallaki ma wani hisabi a cikinmu. Wa zai mana hisabi mu duka? Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kiyayi shishigi cikin al'amarin Ubangiji, ka kiyayi shishigi. Sabila haka naka duk mutum da ka gani a duniya yana da wannan layukan guda biyu. Kowane irin mutum ne, matuƙar shi ba annabin Allah ba ne. Yusibu wa yukhti, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Da haka duk mutumin da ka gani akwai jerin alheransa, ko ka san su ko baka san su ba, Allah da ya halicce shi ya san su. Akwai kuma jerin matsalolinsa da sharrinsa, wanda ta yiwu kai a ganin idonka kana mai kallon mutumin kirki, amma yana da wasu laifuffuka a wurin Allah da kai baka sani ba. Mun fahimta? To idan mutum ya mutu, manzo Allah ya ce to ku kulle babin sharrinsa da kuka sani. Me ake so ku ambata? Alherinsa da kuka sani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw me. So in abin ya kai matuƙa da ba za ka iya faɗin alheri ba, to kai shiru, kai shiru. Mun fahimta? Dan kar ka ɗiban ma kanka wani abu. Ka faɗi alheri ko kai shiru. Dan in ka faɗi sharri, to ɗayan biyu zai faru, ɗayan biyu zai faru.
In mutumin nan haka yake mai sharri ne, to tun yana raye ma ba a ce ka yi da shi ba, ballantana ya mutu. Za ka samu me? Zunubi. Idan kuma ba mai sharri ba ne, kai ta faɗin sharrinsa, a wurin Allah kila shi gyararre ne, yanzu laifin ya fi girma, kai mai kiran ƙarya, sai an muku hisabi kuma a gaban Allah. Mun fahimta? So muna nasiha ga mutane su kame bakunansu. Wannan bawan Allah, Allah ya karɓe shi, amma cikin wani yanayi na rayuwar jarabawa, ba shi kaɗai aka jaraba ba, har da mu aka jaraba. An jarrabe shi da mu, an jarrabe mu da shi. Kuma ko baka san kowane irin alherinsa ba, to ka yi ma Allah godiya da Allah ya sa ya mulki ka gani. Babban alherin kenan, ko baka san komi ba. Me yasa? Duk Najeriya, Allahumma illa qalil, sai kaɗan, hatta a cikin maluma har mu kanmu mun wuce gona da iri akan wannan bawan Allah. Sannan duk wani talaka a Najeriya ya zarce iyaka, an yi ma Allah karan tsaye akan ƙaunar shi, an yi maganganu da suka saba. So nawa za ku zauna a majalisi ku ce ai duk ƙasar nan ba mai iya gyara ta in ba Buhari ba? Da wa kuka yi alƙawari da Allah cewa shine zai iya gyara ta? So akan wannan muka tsayu, akan wannan aka nuna mai duk soyayyar da aka nuna mishi, aka tashi tsaye. Malamin da zai hau kan mimbari ya ce qala Allah qala Rasulullah, ya jawo aya da hadisi. An yi lokacin da a ƙasar nan kuke cewa duk malamin da ya hau ya ce a yi addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alheri, kuka ce mishi munafiki ne, a zunguro shi daga kan mimbarin. Mun yi haka ko ba ba? A gidajen rediyo waɗannan ba irin cin mutuncin da ba a yi malaman da suka ce kaɗai a yi addu'a Allah ya zaɓa mana. A mu mun riga mun zaɓa, kuma muna son mu tilasta ma Allah dole wannan zaɓin namu shine. Sai Allah ya bar mu da shi, shi ma ya bar shi da mu. Ka nema ɗaya, Allah bai baka ba, ya ce in kar ka yi. Ka sake nema, aka ce in kar ka yi. Aka yi ta'addoyi, ya sake dagewa har sau uku Allah yana hana shi. Aka ce ka haƙura, ya ce a'a, shi fa sai ya yi. Mu ma muka ce sai ya yi, ai shi kaɗai ne zai iya gyarawa. Sai Allah ce to ga kunan ku je ya gyara mu gani. Ya hau, abin da yake iya gyarawa ya gyara, wallahu alam. Bai gyara ba, mu dai mun ga abin da muka gani, kowa kuma ya ga abin da ya gani. Saura kuma yanayin mulki sirri ne na Allah. Ko a gidanka kai aka ce za a yi jojin ɗinka, da wuya ka sha 100%, balantana a baka ƙasar nan gabaki ɗaya. Sai aka bar mu da dabarar mu, shi ma aka bar shi da mu, aka bar mu da shi. Mun fahimta? To babban alherin da yasa nake cewa in baka san kowane irin alheri na Buhari ba, to babban alherin saka tuna da gara da Allah ya sa yi mulkin. Wannan yin mulkin mu alheri ne a gare mu. Saboda me? Saboda ƙaunar shi da san shi da yaban shi, ya fara ƙoƙari ya taɓa imanin mu a lokacin. Ya fara ƙoƙarin ya taɓa imanin mu. Saboda akwai waɗanda suke da ƙarancin sani da ilimi, sun riga sun ɗauki wannan abun sun sanya shi a zuciya, ya zame musu wani abu, ana ɗaukar shi shi kaɗai ne wani waliyi mai siffar sahabbai da Allah ya bar mana a zamanin yanzu. Mun fahimta? To da Allah ya sa bai yi mulki ba, ya kwanta ya mutu, da kila zuwa yanzu daga gari gari, ƙauyaku, kila har daga wajen Najeriya ya rinka ciko motoci ana kawo makabarinsa ziyara. In shekaru suka yi shekaru sai an mai da shi waliyi, in shekaru suka yi shekaru ya da jikoki sai an mai da shi abin bauta. Saboda lafuzan mutane ya fara kai ga haka a wannan lokaci. To sai Allah ya kwaci imanin mutane, aka bar shi mulkin suka gani, don haka suka gane cewa babu mai gyarawa ko wanda zai taimake mu sai wa. Shin wannan bai zama mana alheri ba? To ko shi kaɗai muka kalla sai mu masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe kurakuransa, Allah ya kai haske makwancinsa. Amin amin. To mu koma cikin karatunmu, muna nan a babin zakka.
Kuma mun kai shafi na 388. Za mu tashi kan mun tsaya daidai gaban maganar da malam yake cewa wa haulu ribhil mali haulu aslihi. Shekarar riba ta dukiya da za a yi mazakka, to shekarar asalinta. Idan asalin kuɗin ya shekara, to riba ma ta shekara. Mun fahimta? Shine muka ce kamar misali kana da miliyan 1, sai wata 11 ajiye, sai aka ce ma ga wani business, sai ka ɗauko miliyan 1n nan ka siyo haja. Da ka zo da ita nan, sai Allah ya sanya mata albarka, sai aka samu riba na miliyan 19. In ka haɗa da waccan ya zama nawa? Miliyan 20. Ko ka ci riba ta miliyan 13, in ka haɗa da waccan ta zama 14. Don haka ya kai nisabi a cikin wata ɗaya. Amma asalin kuɗin su sun yi wata 11, su ne wannan miliyan 1. Ribar miliyan 13 cikin wata ɗaya aka same ta. To wannan kuɗin sun isa zakka. Ba za ka ce a to ai tunda ribar ita tafi yawa sai kuɗin sun sake shekara ba. Shekarun riba to ana ƙirgawa ne da shekarun uwar kuɗin. Mun fahimta? Sannan malam ya ce wa kadhalika haula naslil an'ami haulul ummahat. Haka nan shekaran ƴaƴan dabbobi shekarun iyayen. In dai uwar ta shekara ta kai zakka, to in ta ciki ta haihu, ƴar ma ana ƙirgawa da ita ta isa zakka. Mun fahimta? Nan muka tsaya. Za mu tashi wa mallahu malun tajibu fihi zakka. Wanda yake da dukiya, wannan dukiyar kuma ta wajaba ya ba da zakka a cikinta. Sai dai wa alaihi dainun misluhu, sai dai kuma kash ana bin shi bashin da ya kai adadin me? Adadin kuɗin zakkan. Ga kuɗi yana da su miliyan 15, amma kuma ana bin shi bashin nawa? Miliyan 15. Aw yanqusuhu, ko kuma ana bin shi bashin da zai nakasa wato nisabi na zakkan. Aw yanqusuhu an miqdari mali zakati, zai iya rage kuɗin daga gwargwadon nisabin zakka. Yana da miliyan 15, amma ana bin shi naira miliyan 3. Yanzu kaga kuɗi sun koma nawa? Miliyan 12. 12 ba su kai zakka ba. To kaga wannan kuɗin ya rage zakka. To idan ana bin mutum bashin da ya cinye kuɗin zakka ko ya rage ta daga nisabi, fala zakata alaihi, a wannan shekarar babu zakka a kan shi. Wannan shekara ya ce shikenan ba zakka. Illa an yakuna indahu mimma la yuzakki min arudin muqtanatin, sai dai fa idan yana da wasu kadarori waɗanda ba a yi musu zakka, amma inda za a ɗaga kuɗinsu sun kai kuɗin zakka. Mun fahimta? Sun kai kuɗin da ake bin shi bashi. Kamar misali ana bin shi bashi, amma yana da gida, gidan haya da ya sa 'yan haya. So kaga wannan gidan da aka ɗaga shi, sai ga ana bin shi miliyan 15, gidan kuma zai miliyan 20. To yanzu waccan miliyan 15 da ke hannunsa ba zai ce tun daga bashi ba bari ba zakka a kan shi. A tun da yana da gidan da zai iya biyan bashin, to yanzu dole sai ya yi zakka a cikin wannan kuɗin. Shine malam ya ce ba zakka a kan shi sai dai in yana da wata kaddara wacce ake mallaka, aw raqiqin ko bayi, aw hayawanin ko yana da wasu dabbobi, yana da shanu da raƙuma da in an sai da su za su biya mai bashi. Muktanatin waɗanda ake riƙon su ba dan kasuwanci ba, sai dan a mallake su a tara dukiya ko a ajiye kadara. Aw aqarin ko yana da gonaki ko filaye. Aw rabi'in ko kuma yana da gidajen haya waɗanda suke ma fihi wafa'ul lidainihi, za su iya biya mishi bashin, za su iya biya mishi wannan bashin da ake bin shi.
To in aka samu wannan kadarori daga cikin waɗannan da aka lissafa, yana da su, ba su da zakka, amma yana da su, inda za a sai da su za su biya mai bashi shi. To yanzu dukiyar shi da ta kai zakka ta shekara, fal yuzakki ma biyadihi min al-mali, abin da ke hannun shi na dukiya yayi zakkar su, ba magana ana bin shi bashi. Fa in lam tafi aruduhu bidainihi, idan kadarar da yake da ita ba za ta iya biya mai bashin gaba ɗaya ba, hasba baqiyati dainihi, hasaba baqiyati dainihi, to ya ƙirga sauran bashin da ake bi, fi ma biyadihi, da abin da ke hannunsa, da kadarar da kuma kuɗin da ke hannun shi. Fa in baqiya ba'da zalika ma fihi zakka, idan abin da zai isa zakka ya ragu a hannunsa, zakkahu, to sai ya zakka wannan kuɗin. Mun fahimta? Ma'ana yana da, ana bin shi bashi, ga kuɗi yana da su, ga kuma kadara. Mun fahimta? Ana bin shi bashin, misali yana da miliyan 15 a hannunsa, ko yana da miliyan 30 a hannunsa, amma ana bin shi bashin miliyan 20. Yana da miliyan 30 amma ana bin shi bashin miliyan 20. To sai aka ce duba kadarorin shi, da ya duba ya ga a ina ko da wani fili, ina da wani fili gashi mai daraja a Millennium City. Shi to shi wannan filin zai yi nawa? Da aka duba aka auna, sai aka ga filin zai yi miliyan 20. Kun ga bai iya biya mai bashin miliyan 30 ɗin shi ba. Ko yana da misali filin zai kai miliyan 15, shi kuma ana bin shi bashin miliyan 20, shi kuma gashi yana da miliyan 30, amma filin zai iya biya mai bashin miliyan nawa? Miliyan 15. Mun fahimta? Kaga bai iya biya mai bashin gabaki ɗaya ba. To in ya biya mai miliyan 15 ko biya mai miliyan 10 cikin wancan kuɗin da suke hannunsa, sai ya cire gwargwadon abin da zai cika sa ya biya bashin. Ba wai sai ya biya bashin ba, a zai lissafa abin da zai iya biyan bashin. Eh to in na ciro kaza a cikin miliyan 30 ɗina na haɗa, za su biya min bashin nan. To in suka biya min bashin da waccan kadara da ɗan abin da zan ƙara, zai biya min bashin miliyan 20. To in aka haɗa da kadarar da wannan, to zan samu ragowar miliyan 15 a cikin miliyan 30 ɗina. Mun fahimta? So zan samu ragowar miliyan 15. Kaga wannan miliyan 15 ta kai zakka, to sai ya zakka miliyan 15 ba miliyan 30 ba, amma 30 ne a hannunsa. Mun fahimta? 30 ne a hannunsa amma ana bin shi bashin miliyan 15. To amma yana da filin da zai saida miliyan 10. So in ya ɗauki miliyan 5 ya ƙara, ya zama miliyan 15. To nawa zai rage mishi? Miliyan 15. To ya ishe shi sai ya zakka a cikinsu. Mun fahimta? To shine malam ya ce idan akwai abin da zai isa ka biya bashinka, to kai zakka kuɗin da ke hannunka. Ko akwai kadara amma ba za ta iya biyan bashin ba, sai dai idan ta biya wani ɓangare daga cikin kuɗin hannunka kuma ka cika, ka lissafa ka cika, to abin da zai ragu a hannunka zai kai zakka, to sai kai zakkar wannan kuɗin da ke hannunka. Mun fahimta? Ba wai sai ka je ka biya bashin ba, dan ta yiwu bashin ba yanzu ne zaka biya shi ba. Za ka ci gaba da jijiwa kuɗinka, amma iya wanda bashin ba zai shafa ba su za ka yi ma zakka. Amma mu je cikin sharhin zai sake fito mana da abu. Mun koma cikin sharhi. Wa mallahu malun, Wa man lahu malun, ya'ni min al-ayn, na kuɗi, wanda yake da dukiya ta kuɗi, tajibu fihi zakka, wanda zakka ta wajaba akan shi. Misla an yakuna indahu 20 dinar, kamar a ce mutum yana da dinari 20, wa alaihi dainun, amma yana da kuma bashi daidai bi'udin, daidai da wannan dinari 20 din, sawa'un kana ardan aw ta'aman aw mashiya. Mun fahimta? Aw ghairihima, wa sawa'un kana halalan, kana halan aw mu'ajjalan. Wannan bashin da ake bin shi, fili ne, kadara ce, ko abinci ne, ko dabbobi ne, ko waninsu, kuma shin yanzu ake buƙatar ya biya bashin ko sai nan gaba? To in dai akwai, yana da bashi ko na menene, to wannan bashin na iya hana mishi zakka. Yana da wannan bashin misluhu, daidai da gwargwadon kuɗin da ke hannunsa, ai mislul ladhi lahu, gwargwadon abin da ke hannunsa, huwa 20 dinar, shine dinari 20 ɗin nan. Ana bin shi bashin kuma dinari 20. Aw alaihi dainun yanqusu, ko ana bin shi bashi da zai iya rage wannan kuɗin zakka, ai yanqusul mal allazi ma'ahu, zai rage kuɗin da ke hannunsa min an miqdari mali zakati, daga gwargwadon kuɗin zakka ɗin. Alqadaru allazi tajibu fihi zakka, gwargwadon abin da zakka ke wajaba akan shi. Mislu, misali, an yakuna indahu 20, yana da dinari 20, wa alaihi nisfu dinar, amma ana bin shi bashin rabin dinari. To in aka cire rabin dinari ya zama saura nawa? Dinari 19 da rabi. 19 da rabi kuma bai kai nisabi ba, to fala zakata alaihi, ba zakka akan shi. Fi surataini, a waɗannan fuskokin guda biyu, ko dai bashin da zai cinye zakkar, ko bashin da zai rage ta daga nisabi. Wa zahiru kalamu shaykh, mai sharhi ya ce zahirin maganan malamin nan mai risala, annad daina yasqutu zakata, bashi qat'an yana kayar da zakka, yana kada zakka in dai sunan shi bashi, yana kada zakka. Walau kana maharul imra'ati, ko da bashin sadakin matar shi ya ci. Ya je ya auro mata, sadakinta miliyan 10. Ya ce to kin ga dai yanayi, amma ki bari a bani bashin sadakin, a yi min lamuni, zan biya nan gaba. Aka ɗaura aure akan haka. To wannan bashin bai samu ya biya ta ba, kuma gashi Allah ya buɗa mai ya samu kuɗi, gashi zai zakka. Yana zuwa ya lissafa, ga miliyan 20 wance, kin ga Allah ya yi min arziki, yanzu gashi na sun shekara har sun kai zakka, zan fara fidda zakka. Sai ta ce amma ka san ina bin ka bashin sadaki na miliyan 10. Ce a ƙwarai ko akwai bashin sadaki. To wannan bashin sadakin in ya bata miliyan 10, miliyan 10 kuma bata kai zakka ba, to zakka ta faɗi. Shine malai ce ko da bashin matar shi ne na sadaki, allati fi ismatihi, wacce take cikin gidan shi, yana zaune tare da ita, amma akwai bashin sadakinta akan shi. Wa ukhra idza kana mutallaqa, ko kuma bashin wata matar da already ya ma sake ta, sun rabu, amma kuma tana bin shi bashin sadakinta, an yi auren bashi. Ya samo kuɗi zai zakka, aka tuna mai matar nan wanda ka saka baka biya sadakinta ba, tana bin ka bashi. To yanzu ba maganar ya zakka ba ne, magana ya biya ta haƙƙinta ne, zakka ta faɗa kan shi. Wa alaihi maharuha, ya sake ta amma akwai bashin sadakinta akan shi. Wa huwa raji min ahadi tashrihaini, wannan zancen shi ya fi rinjaye a cikin manyan zantuttuka guda biyu. Cikin malamai da suka lissafa bashin da ke kada zakka sun kawo bashin sadaki yana kayar da zakka. Wa ala tashhir al-akhar, amma akan wani zancen shi ma shahararre, la yasquduha, sadaki bai cikin bashin da ke kada zakka. Wa alal mashhuri aidan, akan zance mafi shahara, anna daina yasqutu zakata walau dainu zakatin bi khilafi duyunin nuzul. Akan wani zance mafi shahara, bashi yana kayar da zakka yanzu, ko da ko bashin na zakkar da ta wuce ne baka yi ba.
Bara ya kamata kai zakka, baka samu kayi ba, za ka yi, za ka yi, kuɗin suka salwanta, to ya zama bashi. Tunda dai shekarar ta yi ka bayar baka ba da ba, ka tsaya kana ta nuku-nuku, sai aka sace. To yanzu kuɗin wa aka sace? Naka. Amma na zakkan mutane ana binka dan lokacin yayi. Amma da a ce ana gobe zakka, gobe za su shekara, daren yau sai aka sace, to an sace na masu zakka, saboda wa'adin bai kai ba. Mun fahimta? Ko aka sace rabi, rabin kuma ba zai isa zakka ba, ya nakasa daga nisabi, to wannan masu zakka ta shafa. Amma idan shekarar ta cika, ka bayar ka ƙi badawa, bayan kwana 3, kwana 4 aka sace kuɗi, to kai ta shafa, ana bin ka bashi. Baka samu ka biya ba har wasu shekaru, sannan sai Allah ya baka dukiyar zakka. Za ka yi zakka, amma kuma ana bin ka ta shekara kaza, ta lokaci kaza. Idan ka cire wannan ka bayar, ya nakasa wannan kuɗin, ba za su isa zakka ba, ya nakasa su daga nisabi. To wannan yana kayar da zakkarka na yanzu, ka je ka biya ta bara. Mun fahimta? Bashin zakka shi ma yana cikin abin da ke kayar da wato zakka, bi khilafi diyunin nuzuri, amma banda bashi da ka ɗauka na alwashi. Idan kai alwashi, to ana bin ka bashin ka cika wannan alwashin, amma shi bai kayan maka da zakka. Me annuzur? Kai ne ka tsaya kai ma Allah alkawari, ya Allah na roƙe ka, Allah wannan kwangila in dai ta samu, to na yi maka alkawarin zan gina masallaci na miliyan 20 ko na miliyan 50. Sai kwangila ta samu, aka samu, aka yi duk abin da aka yi. Yanzu ka yi ma Allah alkawari, ka yi alwashi, to sai ka cika, ana bin ka wannan bashin. Mun fahimta? Ko ka ce za ka ciyar da miskinai 100, ko ka ce za ka gina rijiyoyi 100, ko ka ce za ka yi kato, duk wannan alwashin bashi ne. Radda duk ka samu sukunin da kai alwashin, burinka ya cika, to sai ka biya. To in zakka ta zo ta same ka da irin wannan alwashin, to wannan bai kayar maka da ni, bai kayar maka zakka in dai na alwashi ne. Wal kaffarat, haka nan kafara, ana bin ka bashin kafara, ciyar da miskini 60 ko yi musu tufafi. Sai gashi lokacin zakka yayi, sai ka tuna to ana bi na fa bashi bara zan ciyar da miskini 60 ko zan yanta baiwa. In na cire a cikin kuɗin nan na ciyar da miskini 60, to ya nakasa daga nisabi. Mun fahimta? To wannan baya kayar da zakka, zaka kyala wannan bashin ka yi zakka. Bai cikin bashin da ke kada zakka, bashin alwashi da bashin kafara. Mun fahimta? To me yasa? Fa innaha la tasqutu zakat, waɗannan na kafara da na alwashi ba sa kayar da zakka. Wal farqu, bambancin da ke tsakanin bashin sauran basussuka da na kafara da na alwashi, anna daina zakati, bashin zakka tutawajjahu al-mutalabatu bihi min al-imam al-adil. Idan ana bin ka bashin zakka ba kai ba, to akwai yiwuwar sarki ya ce wane bara bai ba da zakkar shi ba, a je a kwato ta. Mun fahimta? Za a iya takura ma a ce a je a kwato. Wa tu'khadhu zakatu, za a je a kwato zakkan nan walau kurhan, koda da bisa ga tilas. Wala kadhalika nuzur wal kaffarat, amma alwashi da kai da tsakaninka da Allah, wani zai zo ya tirsasa maka sai ka biya. Kafara da ake binka, wani zai zo ya ce dole sai ka ciyar da mutum 60, wannan tsakaninka da Ubangijinka ne. Don haka wannan ba wani a tsakaninku, Amma dai bashi ne ana binka tsakaninka da mahaliccinka. Amma bai yiwuwa sarki ya ce ku je ana bin shi kafara a ƙwato, ba da wannan hurumi. Ko ya yi alwashi a je a ƙwato, babu. To shi ya sanya aka ce zakkar bashin zakka na kada zakkar yanzu, amma banda bashin alwashi, banda bashin kafara. Mun fahimta? Thumma istasna an umumi ma taqaddama mas'alatan, sai malam ya keɓance a cikin duk abin da ya gabata, sai ya keɓance wata matsala guda ɗaya. Sai ce illa an yakuna indahu, wanda ake bin shi bashi da zai cinye kuɗin zakka ko ya rage ta daga nisabi, an ce ba zakka akan shi. Amma ga wata matsala, illa an yakuna indahu, ai inda man lahu malun fihi zakka wa alaihi daynun misluhu, wato wanda yake da dukiyar da akwai zakka a kanta kuma ya ana bin shi bashi kwatankwacinta, aw dainun yanqusuhu an mali zakati, ko kuma ana bin shi bashin da zai iya rage ta daga kuɗin zakka, mimma la yuzakki shay'un, yana da wani abu a hannunsa, mimma la yuzakki, cikin abubuwan da ba a yi musu zakka, min arudin muktanatin, na kadarori abin mallaka waɗanda ake tara su, dukiyar da ake mallaka. Taqaddama anna al-murada biha huna ar-raqiq. Ya gabata irin wannan arud muqtana da ake mallakar su, su ne bayi, mutum na iya mallakar bawa. To in kana da bayi ba su da zakka. Wal aqar, haka nan in kana da fili ko kana da gida na zama ko gidan haya, baya da zakka. War riba, haka nan filaye su ma ba su da zakka. Wasiyab, mun fahimta? Al'aqar filaye, war riba gidajen zama ko na haya, wasiyab haka nan tufafi, wa jami'ul hububi, haka nan idan kana da kayan abinci na hatsi, buhunan masara da alkama da shinkafa, mun fahimta, waɗanda ba su kai nisabi ba ko kuma sun kai nisabi ka riga kai musu zakka, sauran naka ne, to amma kuma za su iya biya maka bashinka. To in kana da su a hannunka. Wasu ma da haka nan ‘ya'yan itacen marmari su dabino da sauransu, wal hayawani, haka nan dabbobi, duka dukiya ce da ake mallaka. Kana da dabbobi shanu da raƙuma da za su iya biya ma bashi. Alkasiratu anin nisab, waɗanda su waɗannan kamar na hatsi ko dabbobi ba su kai zakka ba, ba su kai nisabin da za a yi musu zakka ba. Bal walau kana indahu hububun aw thimarin aw hayawanun zukiyat, a'a kai ko da ma yana da hatsi, yana da dabino da sauran kayan marmari waɗanda ake musu zakka irin su inabi, aw hayawani, ko kuma yana da dabbobi, yana da tumakai da awakai da shanu da raƙuma zukiyar wanda already ya musu zakka. Fa innahu yaj'aluha fi muqabalati ma alayhi min ad-dayn, zai sanya su a mafuskantar abin da ke kan shi na bashi. Za a lissafa su a ga sun isa biya mai bashi. In sun isa biya mai bashi, to zakka ta wajaba. Wa yuzakki, sai ya zakka kuɗin shi tunda yana da wani abu. Wa qawluhu aw raqiq, ko yana da wasu bayi, aw hayawanin, ko yana da dabbobi muktanatin waɗanda suke abin mallaka, aw aqari, ko kuma yana da aqar bil fataha mukhaffafan, wa hiya al usul thabita, su ne kamar filaye waɗanda suke tabbatattu ga su a ƙasa. Mun fahimta, su ake ce ma aqar. Wa in lam yakul laha atabatun, ko da ba su da ginshiki, ba katanga, ba ƙofa, ba komi. Kal ardi saha, kamar fili wanda yake floti. Mun fahimta, wanda ba a kewaye ba. Aw rab'in, ko mutum yana da rab'in, shine fili wanda yake ginanne ko kewayayye da katanga wanda aka sara mishi ƙofa. Wa huwa ma lahu atabatun, shine wanda yake da katanga, kadduri, kamar gidaje. Mun fahimta, wannan min atafil khas alal am, In ka ce aqar ya haɗa kowanne, in ka ce rubi'in kamar ka keɓance gida daga cikin abin da yake cikin aqar, dan gidaje ana ce musu aqar, filaye aqar. To amma in ka ce rubi'in, to wannan sai ba fili tsantsa na ƙasa ba, a sai wanda yake ginanne ko yake kewaye. Mun fahimta? To in yana da su waɗanda suke ma fihi wafa'ul lidainihi, abin da zai iya biya masa bashinsa. To nan malam sai ya shiga da mularabci, ce ma ismun yakunu bi ma'ana shay'un wa khabaruha az-zarf al-mutaqaddam, shine indahu an, shine illa an yakuna indahu mimma la yuzakki. To wannan zarf din shine khabar wa mimma la yuzakki. Wannan kuma magana ta wa mimma la yuzakki ila zuwa ƙarshe, shine wa mimma la yuzakki min arudin muqtanatin aw raqiqin zuwa ƙarshe, bayanul lima, shine yake bayani akan wannan harafi na ma wacce take zama a matsayin shay, abin da a iya mishi zakka. Fa fi kalamihi, a cikin maganar wannan tsarin zance na larabci na mai risala akwai taqdimun wa ta'khirun, jinkirtar da wani abu da gabatar da wani abu. Taqdiruhu, ga yadda kaddarawar zancen yake. Anna man lahu malun, wanda yake da dukiya, tajibu fihi zakka, zakka ta waje, dukiyar da zakka ta wajaba akan ta, wa alaihi dainun, amma akan shi ana bin shi bashi, mithluhu, kwatankwacin dukiyar, aw yanqusuhu, ko kuma za ta rage dukiyar, an mali zakati, daga nisabin zakka, fa inna zakata tasqutu, to zakka ta fada akan shi, tasqutu anhu illa an yakuna indahu shay'un, sai dai in a wurin shi akwai wani abu fihi wafa'ul lidainihi, wanda zai iya biya mai bashin shi. Kaga zancen ya fito zar, ba taqdimi ba ta akhiri. Mimma la tajibu fihi zakka, cikin abubuwan da zakka ba ta wajaba akan su, min arudil niyya, kamar wato kadarori wanda suke ake mallakar su dan ado ko dan a mallaki dukiya. Fal Khadija fal yuzakki, to sai aka raba tsakanin fal ɗin da yuzakki ɗin, aka yi sharhi. Fal yaj'alhu, ya sanya shi fi muqabalati ma alaihi min ad-dayn, a cikin muƙabalar abin da ke kan shi na bashi. A auna wannan, a auna bashin, in sun yi daidai to shikenan, bishar, amma da sharadi an yahula alaiha alhaulu, wannan kadarar ya zama ta shekara. Mun fahimta? Ya zama ta shekara. Wa haulu kulli shay'in bi hasbihi, kowane dukiya kuma za a duba shekarar ta ne. Kowace akwai yadda shekarar ta take a zakka, akwai wacce ba shekara take ba, yau in ga dukiyar yau za a yi zakarta. Wa atu haqqahu yawma hasadi. Kaga shi ba a jiran sai ya shekara. To shine malam yake ce maka karkace sai tashi a kowace dukiyar in ita za a auna da za ta iya biyan bashin, to a auna ta da shekararta da yadda take. Fa haulul mu'shari taibuhu, shekarar duk dukiyar da ake ba da ɗaya cikin goma a kanta. Me ake ba da ɗaya cikin goma? Amfanin gona. Shine idan aka abin nan ɗin shi za a ba da ɗaya cikin goma. Mun fahimta? To duk wata dukiya da aka ce ɗaya cikin goma za a bayar, wannan amfanin gona ne. To me shekarar shi? Shine tsaibihi, ya zama ya nuna, ya isa. Shine shekarar shi. Wal ma'adani khurujahu, idan kuma ma'adani ne na ƙasa, man fetur ne ko tagulla ko lu'lu'u, to sharaɗin shi, shi shekarar shi shine ran da aka hito da shi. Dan ran da aka hito da ma'adani na ƙasa, shi ran ake mai zakka. Shi ba bari sai an shekara. Ka zo na da lu'lu'u ya ɓace, a yanzu da ya fita aka auna kuɗin shi kawai sai a yi zakka. Jazakallahu khair. Mun fahimta? Wa an takuna mimma yuba'u mithluhu fi daini, Kuma dukiyar ta kasance cikin dukiyar da ake iya sai da irin ta idan ana bin mutum bashi. Dukiya ce mallaka wanda ana iya sai da ita in ana bin mutum bashi. Mun fahimta? In ana bin mutum bashi za a iya sai da ita, amma in gata amma ba zai yiwu a sai da ita ba. Kamar yana da baiwa wacce mata sharaɗin in ya mutu ta zama ‘ya, kaga ta samu wani ɓangaren ‘yanci, to ba ta saido. Ba cewa tunda ana bin shi bashi amma ai ga baiwar shi a ɗauke ta, a to ai ita kuma la ba za a sai da ita ba, dan tana da wani ɓangare na ‘yanci a kanta. Mun fahimta? To shi yasa ya ce sai in dukiyar irin dukiyar da ake iya saidawa ne a biya bashi. To wayu zakki ma biyadihi min almali, sai ya zakkar abin da ke hannunsa na dukiya. Mun fahimta? To in ka diba daga waccan kalmar fal ya jero wannan sharhin, sannan ya zo kan yuzakki, ji bayanan da ke tsakaninsu, kuma ya zo ya haɗa magana. Wa yuzakki ma biyadihi min almali, yayi zakkar abin da ke hannunsa na dukiya. Hadha idza wafat arudahu bidaini, idan wannan kadarorin za su iya biya mishi bashi. Fa in lam tafi aruduhu bidainihi, idan kadarorinsa ba za su iya biya mai bashi ba, hasaba baqiyata dainihi, to ya ƙirga sauran bashin da kadarorin suka rage. Fi mallazi biyadihi, na abin da ke hannunsa. Fi ma ai allazi biyadihi, na abin da ke hannunsa, sai ya lissafa min almali, na dukiya. Fa in baqiya ba'da zalika, in aka lissafa kadarorin aka ga za su iya biyan bashin kaza ne a cikin bashin, to da ya duba abin da ya rage na hannunsa kuma, fa in baqiya ba'da zalika, in bayan nan wani abu ya rage, ai ba'da an ya hasaba baqiyata dainihi mimma biyadihi, bayan ya ƙirga abin da ke hannunsa, abin da ya rage a hannunsa da kuma bashin da waɗancan kadarori suka biya masa, ma fihi zakka, a hannunsa yanzu akwai kuɗin da sun isa zakka, zakka to sai zakka wannan kuɗin. An lissafa kadarorin za su iya biyan bashi amma ba duka ba. Mun fahimta? To amma cikin kuɗin in ya cika kuɗin bashin da na kadarorin, to har ila yau ga wani kuɗi za su rage sun kai nisabi, to sai ya zakkar su, kamar yadda muka ba da misali. Misaluhu, to malam ga ma misalin ya kawo mana, sai ce misalin wannan magana ta mai risala shine an yakuna indahu 30 dinar, ya zama mutum yana da dinari 30, wa alaihi 20, amma kuma ana bin shi bashin dinari 20, 20 dinar. Wa indahu min al-arudi allati tuba'u fi daini, a tare da shi kuma yana da wasu kadarori irin kadarorin da ake iya sai da su idan ana bin mutum bashi, kamar yana da gida, yana da motar shiga, mun fahimta, yana da fili, yana da shanu, in aka sai da su za su iya biyan bashin. Wahala alaiha alhaul, kuma shekara ta kai akan wannan dukiyar, kamar shanun sun shekara. To in yana da wannan dukiyar, ma yafi bi asharatin tabqa ashara, kadarorin za su iya biya mai bashin dinari 10. Yanzu zai rage ana bin shi bashin dinari 10, shi kuma gashi yana dinari 30. To in ya ɗauki dinari 10 ya cika sa da kadarorin nan da suka ba da dinari 10, ya zama nawa? 20. Wannan 20 ɗin sun biya mai bashi. To yanzu saura nawa a hannun shi? Saura 20. To shikenan, ya akhudha min al-30, in ya ɗauko 10 daga cikin 30 ɗin nan ya cika da kadarori, za su biya mai bashi. Yuɗiha zai wa yuɗiha, in ya ba da su sun biya mai bashi. Ay yulahazu annaha fi muqabalati dayn, ma'ana zai auna ne yi mulahazar cewa in wancan kadarorin sun kai na dinari 10, na ɗauki dinari 10 a cikin kuɗi na dinari 30, na cika sa sun zama 20, wannan ya biya mun bashi.
Mun fahimta? In na ba da 10 nan ya biya bashi, to ina da ragowar 20. Malam ya ce to wannan mulahaza ce za a yi, in aka yi haka aka ce to wannan ya isa biyan bashi, ba wai sai ya je ya biya bashin ba, ba wai sai an ga ya ɗibi kuɗin rigi-rigi ya sai da kadarorin ya je ya biya bashin ba. A'a, in dai aka yi lissafi za su biya bashin. Shine malam ya ce wa laysal muradu al akhdhu wal ida, ba ana nufin abin da zai biya mai bashi shine ya karɓi kuɗin ya sai da kadarorin ya je ya bayar ba, ya ɗauka wal ida kuma ya ba da bil fi'li a take a aikace ba. Me yasa? Li jawazi ta'khir ajalid daini, domin ya halatta ta yi bashin mai jinkiri ne, bashin yana da alkawarin ba zai biya shi ba sai watan 10. Mun fahimta? To haka wannan yana da ɗan jinkiri, to ba lalle ne yanzu kuma zakar shi ta yi. To amma in ya lissafa ya ga wannan sun isa in watan 10 ya biya bashi, to yanzu sauran abin da ke hannun shi sai ya zakar shi. Mun fahimta? Fatabqa 20, to kaga dinari 20 zai rage a hannunsa, khaliyatan wanda min ad-daini, wanda babu bashi a kansu. Fa yadfa'u anha zakka, to wannan dinari 20 din sai ya bayar da zakkar su. Mun fahimta? Sai ya bayar da zakkar su. Walamma bayyana anna ad-dayna yasqutu zakata al-aini, shari'a yubayyinu annahu la yasqutu zakata ma adaha. Da malam yayi bayanin cewa zakka bashi yana kayar da zakka, zakka kuɗi, to sai yayi wani bayanin wata matsala, shine ai ba kuɗi kaɗai ake ma zakka ba, da me da me ake ma zakka? Da kuɗi da dabbobi da amfanin gona. To bashi yana kada zakka kuɗi ne kaɗai, bai kada zakka amfanin gona, bai kada zakka dabbobi. Shine malam ya kawo mana wannan sharhin shi kuma ma ji shi sati mai zuwa. Sai haka in kana da dabbobi baka cewa to ai ana bi na bashi, don haka ni waɗannan shanu ba zan iya ba da zakkarsu ba, a ban da shi. Ko ka yi noma buhu 100 kaza, ce to ai ana bi na bashin banki, don haka zan sai da buhunan nan in biya bashi, don haka ba zakka. A bai shafar amfanin gona, bai shafar dabbobi, kuɗi ne kaɗai bashi ke kayarwa. Allah ka yi mana muwafaƙa. Na'am, na'am. To da karatun ya kai da ka fi jin daɗin amsa. Tana nan a gaba, wanda zai ƙi biyan bashin saboda ya tarinka kada mai da zakka. Tunda an ji bashi na kada zakka, to ya ga lokacin zakka ya ruga banki ya ciyo bashi. Kai mana haƙuri sai sati mai zuwa. A karɓar kalla. Haka. Bin shi bashi.
Sai je bankin ciwo ko wani ya ciwo bashi. Inda ya je kuskure a mutane ba. Sai kuwa a gaban.
Ƙwarai da gaske. To malam yayi bayani, na fi so ku ji daga bakin shi kafin ni, amma abin da ya nuna in dai ka ci bashi da nufin ya kada ma da zakka, to ko bashin shekara nawa ne? Mun fahimta? To in dai wannan niyyar ita ce dalilin da yasa ka yi, ana bin ka wannan zakkan. Dan ba a ma Allah wayo. Amma in dalili ne ko matsala ta rayuwa ko wani dalili wanda a al'adance rayuwar ɗan adam ta saba da shi, a ciyo bashi, ai kaza, ai kaza, to wannan mafi mushkila. Amma in sai shekarar ta kusa zakka sai ya fara neman wa zai bashi bashi. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum salam.
Sai shi kuma ya amsa ya rasa miliyan 50. Sai dai siyar miliyan 60. To zakkan nan da zan yi sai na haɗa da abin da ya samu a kai ko iya abin da na.
A'a, abin da ya shafe ka kai na dukiyarka shi za ka yi ma zakka. Sai ka bashi akan ya saida, kai gashi na baka akan miliyan 50. Ka je kuma abin da Allah ya sa ka samu a sama naka ne. To don me za ka yi abin da ya samu a sama zakka? Kaga ba naka ba ne. Na'am. Na'am. Alaikum salam. Bashi bai kada zakkan noma. Ko da kuwa bashin ya ci dan ya noman ne, ya ciyo bashin taki. Mun fahimta? Ya ci bashin taki ya noma. To wannan bashin takin da ya ci, in noman ya biya mai bashin fa nema, in bai biya mai bai nemo ya biya su kayan su, amma zakka ya ba da ushiri.
Zakar kuɗin haya, misali, an karɓa a lokacin an karɓa an yi, amma idan aka gyara a shekara suna kaiwa misali da abin da mutum ko ba.
Kun ji tambayarsa, gida ne mutum ya saya na haya, to shi gidan bai da zakka, amma kuɗin hayar idan sun kai nisabi suna da zakka. Ka fahimta? In sun shekara, sabila haka in shekara ta yi za ka lissafa zakka, sai ka auna da kuɗaɗen hayan da ka samu suka shekara, sai ka fitar musu da zakka. Sai ce to cefane ake yi da su, kuma suna zuwa a mabambantan lokaci. Kaga ba su shekara kenan, baka bar su sun shekara ba. Sabila haka wannan abin da kake samu kana cefane da shi, ba a ce in shekara ta yi ka lissafa duk abin da ka kashe na cefane kai zakka shi. Ai an kuntata maka. Wallahu a'lam. Na'am. Sai ka ɗaga murya.
Musamman gwamnati.
Ka samu hanyar?
Ya samu hanya ya kuma miliyan 200 sai ya ce ina saurari bayan shekara 4 ko 5 wata kuɗi da suka bashi. To bayan shekara 3 da suka duka wata kuma suna da zakka shekara 3 duka ba na shi ba ne.
Allah ya sa mu dace. To mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.